Abu na gaba shine za ta damu da damuwan danginka, halin da danginka suke ciki. A'a, wani asara ne aka yi, za ka ga ta damu, ta kira ta yi Allah kyauta. In abun murna ne ya samu, ta kira ko ta je musamman ta taya su murna da sauransu. Wanda ka ga duk bata damu da wannan ba, abu ya samu na danginka na Allah kyauta, ka gaya mata ta sani, wani ma abun kamar a gabanta aka yi, amma ka ga ta yi biris, ta kau da kai, oho, ko a jikina bai shafe ni ba. To wannan ka guje ta gaskiya. Ya nuna cewa ba wai kai take so ba, akwai abin da take so, saboda duk wanda yake son ka zai so ‘ya'yanka, zai so danginka, zai so iyayenka, zai so duk wani abu na alkhairi da ya shafe ka, zai so shi. Wanda ka ga ko baya, kai ɗin kawai yake nuna yana so, don nunawa ne kawai, amma wannan soyayyan bai kai har zuciya ba gaskiya. Abu na gaba shine za ta yarda da duk wani tsare-tsare da wani matsayi na rayuwarka. In na ce tsare-tsare na rayuwarka, akwai mutanen da ba sa son yawan magana, ba sa son yawan fita, ba sa son yawan abokanai, yawan ƙawaye. To idan har son gaskiya take maka, za ta guji duk waɗannan abubuwan, za ta haƙura da duk waɗannan abubuwan. Kamar dai yanda na ce, za ta iya sacrificing komai domin ta faranta maka rai. Yau idan ko da kayan sawa ne, yau ka nuna ba ka son shi, in Allah ya yarda ba za ta sake bari ka ganta da wannan kayan a jikinta ba. Wannan shi ne. Sannan ka nuna kana son kai ga yanda rayuwarka take, kai mai yawan sha'ani ne da jama'a, mai yawan son jama'a ne, ko da ita ba ta so, za ta yi haƙuri da wannan. Sai dai kai kuma idan ta nuna maka hakan, ka fahimci yanayinta ga yanda take, sai ka kwatanta kai ma sai ka yi mata adalci. Yawwa, ko ke ma ki mishi adalci. Don wannan bidiyo na duka mutum biyu ne, mace da namiji. Saboda yanda za ka yi ka gane mutum yana son ka da gaskiya. Taken bidiyon nan kenan, yanda za ka yi ka gane mutum yana son ka da gaskiya. Wane yana son ka da gaskiya, a'a wacce tana so na da gaskiya. Abu na gaba shine za ta dinga alfahari da kowane matsayi ta same ka a rayuwa. A kowane irin matsayi ta same ka, za ta dinga alfahari da wannan matsayin. Abin da nake nufi shine za ta same ka a matsayin ba ka da komai, amma still tana alfahari da kai. Ba ka da ilimi, baka san komai ba, duniyan nan baka san me ke tafiya ba, ita ƙila tana da ilimi, ‘yar wani ne kuma, amma still tana alfahari da haka, da har idan wani ya nemi ya ci maka mutunci saboda wannan matsayin naka, sai inda ƙarfinta ya ƙare ko sai inda ƙarfin shi ya ƙare. Za ka ga ba ka da ilimi, ƙila ita tana da digiri, kai ƙila matakin secondary school kawai kake da.